Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin ci gaban labarin Nawara wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kai tsaye wanda ya kira shin ya ce da shi, "Ka zo gana a bakin titin su daidai inda maman su ke yin ƙosai, sai dai ka yi sauri idan akwai inda nake so na je yanzu nan." Cikin sauri Din ya washe baki ya ce da shi, "Ba ni minti 5 kacal, yanzu nan zan ƙara so, don Allah ka jira ni kar ka tafi kaji." Wanda ya kira shi ya yi ɗan murmushi sannan ya ce, "Okay, to ka zo da sauri please. Amma idan ka wuce lokacin da ka ɗiba ba za ka same ni ba." Ita kashe wayar yana dariyar cin nasara. A ransa ya ce, "Ai ko za ka wani baka iso ba, zan yi ta jiran ka ne har sai ka zo, don na san yau kakata ce za ta yanke saƙa." Mintuna tsakani sai gadin ya jarfafo da motarsa a bakin titin yana kiran matashin. Hango motar ya sa ya taso ya nufo wurin Din ɗin saboda Mujahid ya tabbatar masa da cewa shine wanda suke dakon zuwansa. Cikin rawar jiki Din ya yi fakin ya fito yana washe baki alamun jin daɗi. Cike da ɗoki ya bashi hannu suka gaisa a mutunce, sannan ya ce da shi, "Na ji daɗi sosai da wannan kyakkyawan albishir ɗin da ka yi min." Mutumin ya yi ‘yar dariya sannan ya ce da shi, "Ai ba wani abu ba ne, ni ma tausayin halin da na ji ka shiga ne ya sa na neme ka, saboda Mujahid abokina ne a shagon da muke ɗinki tare, don ko jiya na je gidan har na yi wa mamansa Allah ya sanya alkhairi akan sabon gidan da suka koma kwanan nan, amma don Allah idan na kai ka kada ka ce da su ni ne na nuna maka gidan." Cike da tsantsar farin ciki Din ya saka hannu a aljihu ya ciro kuɗin da ke ciki, ko tsayawa lissafawa bai yi ba ya mika masa baki har kunne, sannan ya fara danna wayarsa yana cewa da shi, "Ba na account number ɗinka." Cike da zumuɗi matashin ya fara faɗo masa nambobin ya saka a wayarsa. Mintuna a tsakani sai ga ƙarar shigowar alert a wayarsa. Cikin farin ciki ya duba wayar, sai ga shi da dukawa har ƙasa yana yi wa Din ɗin godiya saboda yawan kuɗin da ya gani cikin credit alert ɗin da ya hango har ₦200,000. Cike da tsantsar farin ciki ya faɗa motar Din ɗin, shi ko ya fusge ta da ƙarfi suka hau kan titi har suka kai sabuwar unguwar Sunawara bai daina yi masa godiya ba. Sai dai tun kafin su isa gidan matashin ya nemi da ya ajiye shi bayan ya yi masa cikakken bayanin da zai gane gidan, sannan suka yi sallama Din ya kutsa kai unguwar, shi kuma ya bar wajen cikin sauri da farin cikin kuɗin da ya samu. Din kam har da wata 'yar waƙarsa ta jin daɗi saboda murnar ido biyun da zai yi da abar ƙaunarsa a yau. Bakin gate ɗin gidan ya yi fakin ɗin motarsa ya fito fuska a washe ba tare da ya kula da wata motar da ke ƙofar gidan ba. Ya nufi cikin gate ɗin gidan sannan ya buɗe ƙaramar ƙofar a hankali ya leƙa harabar gidan. Babu shiri ya zaro ido saboda abin da idanuwansa suke hango masa, wanda ya saka shi jin wani jiri ya kwashe shi har yana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Don kuwa Nawara ce da wani matashi zaune akan kujerun roba suna ta hirarsa har da dariya, alamun hirar ta yi musu daɗi kuma sun wadatu da yanayin sosai. Sai da ya ɗauki lokaci yana tausar zuciyarsa sannan ya sake buɗe ƙofar tare da kutsa kansa cikin gidan, inda kai tsaye ya nufi inda suke zaune, amma har ya isa wurin su ba san da shigowarsa gidan ba. Hakan ya janyo wani masifaffen kishin ta ya rufe shi, wanda ya saka shi nufar ɗan saurayin. Idan sa rufe ya cakuma kwalar rigarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba ya ɗaga hannu zai kai masa duka. Amma Nawara ta yi hanzarin riƙe hannunsa, ya bi hannunta da kallo. Sai dai duk da haɗe fuskar da ta yi bai hana shi ganin kyawun da ta yi masa ba. Cikin lokaci kaɗan ya tafi da nutsuwarsa gaba ɗaya, har da rage masa mugun fushin da yake ciki. Saurayin ya yi saurin fusge hannunsa daga rikon da Din ɗin ya yi wa wuyar rigarsa. Cikin ɗaga murya ya ce da shi, "Zan iya haƙura da komai, amma banda a kalle min matar da zan aura." Din ya yi saurin kai kallonsa ga matashin saurayin, bakinsa yana rawa yake faɗin, "Matarka?" Ɗan saurayin ya gyara tsayuwarsa tare da gyara zaman rigarsa ya ce, "Ƙwarai kuwa, matar da zan aura nan da wata 2 masu zuwa. Ko kana da ja akan hakan ne?" Baki buɗe Din ya kai kallonsa ga fuskar Nawara da ta riƙe ƙugu tana wani ciccin magani tamkar bata taɓa yin dariya ba. Kallon da yake yi mata ne yasa ta kawar da kanta gefe cikin fushi tace da shi, "Ƙwarai kuwa haka ne, dan har an yi mana baiko ni da shi tun watannin baya. Saboda haka ka yi haƙuri ka daina shiga rayuwata haka nan kaji? Saboda wannan dalilin ne yasa tun farko na ce da kai zamana da kai ba zai taɓa yiwuwa ba." Din ya nuna kansa cikin mutuwar jiki ya ce, "Ni ne mijinki kuma ni zaki aura, ko da za a shafe kowa na duniya akan hakan." Nawara ta yi wani gajeren murmushi sannan ta ce, "Alamu sun nuna cewa baka san babanka ne silar wargaza mana farin cikin gidanmu ba ko? To bari ka ji da kunnuwanka. Ni Nawara ba zan taɓa auren ɗan mutumin da ya handame mana dukiya tsawon shekaru ba, wanda kuma ta sanadin hakan muka rasa mahaifinmu tun muna da ƙananan shekaru. Don haka ka ji ka ƙara ji, ba zan taɓa auren ka ba Din. Matuƙar ba ku dawo mana da dukiyarmu da kuke wadaƙa cikinta ba kai da ahalinka." Marin da ta ji ne ya sa ta yi saurin kai kallonta ga yayanta da ke tsaye yana huci, cike da mamaki ta kalle shi, hannunta riƙe da gefen da ta sha marin, za ta yi magana ya yi saurin dakatar da ita da cewa, "In kika ƙara yin magana sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a wurin nan, wuce ki bani wuri sakarya kawai." Nawara ta bar gurin Da gudu ta yi cikin gida tana kuka saboda bakin cikin abin da yayanta ya yi mata a gaban Din. Bayan shigewarta ne Mujahid ya kalli Din ɗin da yanayin da yake ciki, ya fakaici idonsa, ya yi wa saurayin sigina, ya yi masa sallama, ya tafi abinsa. Mujahid ya isa wurin da Din yake jingine saboda faduwar da ya soyi ginin ya tare shi. Ya dafa kafaɗarsa cikin damuwar da ke bayyana akan fuskarsa ya ce, "Ka yi haƙuri da sharmanta, ba za ta sake ba insha Allah, saboda zan ladabtar da ita akan hakan sosai." Din ya ɗago da kallonsa, ya ɗora idanuwansa akan fuskar Mujahid waɗanda suka rine zuwa ja lokaci ɗaya ya ce, "Faɗa min gaskiya akan zantukan da na ji a bakin Nawara, saboda zuciyata tana hasaso min ƙamshin gaskiya akan zancenta. Don tun ranar da na ga mamanku ta san daɗi kuma shi ma ya santa, tun a lokacin na fara zargin akwai wani ɓoyayyen al'amari da ke tsakaninsu wanda ni ban san da shi ba." Mujahid ya ɗauke hannunsa daga kafaɗar Din ya juya masa baya tare da saka hannu a cikin aljihu. Cikin murya mai cike da zallar damuwa da ɓacin rai ya ce, "Tabbas akwai ƙullalliya a tsakaninsu. Sai dai ni bana so a hukunta ka da laifin da ba kai ne ka aikata ba. Akan haka nake tare da kai kuma nake yi maka fatan ka samu damar auren Nawara. Don haka ka ajiye komai akan wannan maganar da ka ji a yanzu. Saboda mu ma da abin ya shafa mun daɗe da barin komai ga Ubangiji." Din ya yi wa Mujahid wani kallo cike da tuhuma ya ce, "Idan har da gaske kana so na da Nawara, to ka sanar da ni abin da dad ɗina ya yi muku wanda har ya handame muku dukiya, saboda ina buƙatar in sauke masa wannan nauyin wanda Nawara ta ce yana kansa tsawon shekaru." Mujahid ya yi guntun murmushin cin nasara sannan ya juyo ya fuskance shi ya ce, "Labari ne mai tsawo, saboda haka ka je duk lokacin da ka shirya ka zo zan sanar da kai komai." Din ya ce, "No, a shirye nake yanzu haka da jin komai. Don haka idan har ba takura ka zan yi ba, to dan Allah ka sanar da ni kawai, babu wata damuwa." Mujahid ya yi gaba yana cewa da shi ya biyo shi. Din ya bi shi har zuwa wani falo mai kama da sitting room suka zauna. Ya shiga ciki ya kawo masa abinci da ruwa ya ce ya ci, ba dan ya so ba ya ɗan tsakura abincin ya ture ya ce da shi su yi zancen kawai. Mujahid ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya fara warware masa biri har wutsiya, don kuwa kamar yadda mami ta sanar da shi haka ya sanarwa da Din. Har ma da takaddun kadarorinsu da suke photocopy duka sai da ya nuna masa, inda ya kara da cewa wannan dalilin ne ya sa mami ta ki amincewa da aurenka da Nawara, don yanzu haka har ta yi mata miji an saka rana nan da wata 2 masu zuwa. Din ya share hawayen da suka sako masa tun lokacin da Mujahid yake bashi labari. Ya gyara zama kansa a duke saboda nauyin Mujahid da yake ji sosai akan abin kunyar da mahaifinsa ya janyo musu. Ya goge gumin da ya jika masa goshi ya ce, "Ku yi haƙuri please, zan dawo muku da dukiyarku baki ɗaya, na yi alƙawari, ko da ba za ku bani auren Nawara ba." Yana ƙare faɗin hakan ya miƙe ya fice daga gidan yana layi saboda duhun da yake ta gani a idanuwansa. Ko gidansa bai koma ba, ya miƙe hanyar zuwa Jigawa a lokacin. Tafe yake zuciyarsa tana ƙuna tamkar za ta fashe saboda mugun zafin da take yi masa. Hakan ya janyo yake mugun gudu tamkar wanda zai tashi sama saboda matsuwar da yayi ya gan shi a gaban mahaifinsa cikin lokaci ƙalilan. Ko da ya shiga Jigawa a gajiye tubus yake, amma hakan bai hana shi jin sassauci akan ƙudurinsa ba. Don tun a bakin gate ɗin gidan masu gadi suka tabbatar da cewa yana cikin matsanancin fushi. Saboda bai jira sun ƙarasa wangale gate ɗin ba, kawai ya kutsa kan motarsa cikin gidan. Dole sai tsalle suka yi gefe suna kallon ikon Allah. Yana shiga ko kashe motar bai tsaya yi ba, ya fito yayi cikin gidan cike da ƙunar zuciya. Ko mum ɗinsa bai tsaya nema ba, ya nufi sashen mahaifinsa, inda ya tarar da shi yana waya da wani yana cewa, ai wannan dabara ita ce kawai za ta sa ya bar matsiyatan mutanen nan. Don kai tsaye na ce da shi yarinyar shegiya ce ba ta da uba. Saboda ko kaɗan ba na so garin wannan auren allura ta tono garma. Ko yanzu ta tono ba tare da an yi auren ba. Wannan maganar ce ta katse wa daɗi hirar da yake yi, inda ya juyo cikin firgici yana kallon Din ɗin cikin tashin hankali, yana nuna shi da hannu, bakinsa yana rawa, amma ya kasa faɗin komai saboda tsabar kaɗuwa. Din ya gyara tsayuwarsa, hannunsa duka a aljihu, fuska a haɗe, cikin kakkausar murya ya ce, "Alhaji Ma'azu mai zinare, ɗan asalin mutanen Dutse, ya rasu ne a dalilin zamba cikin amincin da abokinsa ya yi masa. Abokin da ya amincewa fiye da kowa ya yi sama da faɗi da dukiyarsa kuma ya haye komai nasa da ya mallaka, ciki kuwa har da gidansa da matarsa da ya so ta zama, Allah bai nufa ba. Ya kaji wannan labarin inda a ce kai aka yi wa wannan handama da babakeran?" Marin da ya ji a kumatu shine ya sa ya dakatar da maganar. Cikin ƙunar zuciya ya kalli daɗin nasa ido cikin ido ya ce, "Ko za ka kashe ni ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba, saboda kaf duniya babu wanda ya dace ya fitar da kai wannan bala'in da kake ciki face ni Zahardin.
Me yasa ka yi haka, Dad? Me abokinka yi maka da zafi wanda har ka zaɓi saka masa da irin wannan baƙin zaluncin? Dadi ya yi masa wani kallo cikin tuhuma da borin kunya ya ce, "Ai dama na san wannan azzalumar matar ba za ta bar ni in huta ba. Tunda har ta kashe mijinta akan kawai tana so na aure ta amma naki. To barka ji, wannan mahaukaciyar matar ka nisance su duka, daga ita har 'yar tata, saboda ciwon hauka ne a kanta, komi za ta iya aikatawa tunda har ta iya kashe mijinta akan ta aure ni. Kuma in har da gaske ni ne mahaifinka, to ba za ka taɓa auren ‘yarta ba a nan duniya. Don haka ka ajiye wannan shirman da ta karanto maka, saboda gaba ɗaya babu gaskiya a cikin lamarin da ta faɗa maka." Din ya yi murmushin ƙarfin hali sannan ya ce, "Har da karatun almajirancin da kuka yi kai da mijinta duka ƙarya ne ba gaskiya ba, kuma saka ka cikin kasuwancin da mijinta ya yi shi ma duka ƙarya ne, Dad?" Dadin ya fara goge gumin da yake tsatsafo masa a fuska yana cewa, "Eh, mun yi almajiranci da mijinta kuma ya saka ni a shagonsa na siyar da zinare. Akan hakan ta nemi na yi fasikanci da ita naki, shine ta kashe mijinta don kawai na aure ta. Don haka ka yarda da ni, my son, ka jefar da ƙaryar ta shirya maka domin mahaukaciya ce." Kallon da Din ya yi masa ne ya sa ya haɗiye mugun yawu yana ƙara gudun esin da ke falon. Din ya ƙara gyara tsayuwarsa ya ce, "Shin Daddy, ka taɓa ganin inda mutum ya taso cikin daular arziki ya gaji kuɗi gaba da bayansa kuma ya je almajiranci? Ko ka manta ka ce da ni kai gadon kuɗi kai iyaye da kakanni?" Din shine kiran da dadinsa ya yi masa cikin ƙaraji da ɗaga murya. Tamkar wani zaki haka ya iso gurinsa, ya sake ɗauke shi da wani wahalallen mari har guda biyu. Ya zo a na uku ne mamansa ta riƙe hannun tana zubar da hawaye tamkar famfo. Cikin muryar kuka ta fara magana kamar haka: "Ka daina ɗaukar alhakin yaro saboda dukkan abin da ya faru kai ne ka janyo shi da hannunka. Ko ka manta lokacin da nake yi maka makamanciyar irin wannan maganar? Ni ma me kace da ni a lokacin da nake tuhumar ka akan kuɗin nan da kai rana tsaka? To ka gode wa Allah tunda har kana da sauran damar da zaka nemi yafiyar waɗanda ka zalunta. Don haka ka ba su dukiyarsu kawai ka huta da kayan haƙƙi." Kallon da Daddy ya yi wa matarsa ne ya sa ta yi sauran kawar da kanta gefe tana goge ƙwallon da ke zubo mata. Hannu ya nuna ta da shi sannan ya sake nuna Din ɗin ya ce, "Ko ku kuka ce za ku shiga hurumin da ba naku ba, to zan iya kawar da ku a doron ƙasa, balle waɗancan banzayen." Yana ƙare faɗin hakan ya fice falon da sauri, ya bankaɗo ƙofar tamkar wanda aka baiwa aikin raba ta gida biyu. Din ya kalli mom ɗinsa ya goge hawayen da suke zubo masa ya ce, "Ki daina kuka, don kuwa da hannuna zan mayar musu da dukiyarsu, ko da bayan hakan zai raba an da duniya." Ya ja hannunta suka fice a ɗakin saboda zuciyarsa da yake ji kamar ta tarwatse dalilin tsabar baƙin cikin abun kunyar da daɗin nasu ya janyo musu. Har ɗakin ta ya kai ta sannan ya zaunar da ita yana ba ta baki don kawai ta kwantar da hankalinta saboda ganin yadda ta ɗaga hankalinta sosai akan furucin da daɗin yayi akan su. Cikin kuka momi ta ce, "Na san halin daɗin ku fiye da sanin da kai masa Din, wani dalili ne yasa nake jin tsoron ya aikata mana abin da ya faɗa. Tunda har bai ji shayin faɗar maganar a gaban mu ba, to ka sani komai zai iya aikata mana muddin muka saka kanmu cikin wannan al'amari. Saboda haka mu bi shi da addu'a kawai har Allah ya fahimtar da shi gaskiya." Din ya miƙe tsaye zuciyarsa a ƙeƙashe ya ce, "Na yi alƙawari momi, ko da zan rasa raina a sanadin hakan sai na mayar musu da kuɗinsu wallahi. Abu ɗaya nake so gare ki shine ki bi ni da addu'ar nasara, don wallahi ba zan taɓa barinsa ya ci gaba da ciwa kansa wuta ba. Alhali ina da hanyar da zan hana faruwar hakan, saboda haka ki saki jikinki ki taimake ni akan wannan ƙudurin nawa wanda zan fara aiwatarwa daga yau ɗin nan." Momi ta zaro ido waje cikin dafe ƙirji. Gumi na sako mata saboda tsabar dakan lugudan da zuciyarta ke yi mata. Fahimtar yanayin da take ciki ne yasa ya zauna akan gadon tare da riƙo hannuwanta ya ce, "Cool down mana mom, ba fa abin da zai iya yi mana, barazana ce kawai, ki yarda babu wani abin da zai faru. Idan ma kina fargaba zan iya samo muku wani gidan cikin sirri ku zauna ke da su Zara kafin mu ga abin da Allah zai yi cikin al'amarin." Maman ta girgiza kai cikin matsananciyar damuwa ta ce da shi, "Duk inda muka je ba za mu tsere masa ba, saboda haka ba za mu je ko ina ba, muna tare da shi." Din yayi yar dariyar da iyakacin ta fatar leɓensa sannan ya ce, "To shikenan, ku yi zaman ku, kar ku ji tsoron komai saboda mai gaskiya yana tare da Allah." Mummy ta kalle shi cike da jin daɗin shiryar da ya samu ta ce, "Allah ya yi maka albarka Din, kuma ya taimake ka akan wannan ƙudurin naka na alkhairi." Din ya miƙe tsaye cike da jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin mom." Sannan ya je ya kawo mata takardun da ya karɓo a wurin Mujahid, a hankali ya yi mata bayanin abin da yake so ta yi masa. Cikin gamsuwa da jawabin nasa ta karɓi takardun ta ɓoye, sannan ya fice ɗakin zuciyarsa cike da karsashi saboda samun kanta da ya yi cikin ruwan sanyi ba tare da ya sha wahala ba. Da daddare suka yanke shawarar su je su ba shi haƙuri don ya zaci sun zubar da makamansu. Hakan ko aka yi, suka saukar da komai da ke ransu suka ba shi haƙuri. Din har da cewa shi ma ya fahimci suna ware sharri ne kawai suke bin sa da shi, cike da jin daɗin irin maganar tasa.
Yayi ta jansu da hira har da yi musu albishir akan wasu manyan kuɗaɗe da zai basu, muddin suka jefar da maganar suka ci gaba da mu'amalarsu da kowa kamar da, tamkar ba su taɓa jin maganar ba a doron duniya. Suka nuna masa sun amince da duk tsarin da yake so. Cike da alfahari da nasarar da ya ga yayi a kansu, ya yi musu kyautar kuɗi tsabar su don kawai ya nuna musu jin daɗin da yake ciki akan sauyawar tasu. Cikin kwanaki kalilan Din ya fara yin nasara akan buƙatarsa, domin kuwa da taimakon Mami ya samu takardun kadarorin Dadi duka. Ya maye masa gurbin su da wasu jabin takardu tare da nasu Mujahid. Suka rufe akwatin kamar yadda ya rufe da makulli, suka mayar da kiɗin inda ya ɓoye abinsa. Sannan cikin wasu kwanaki kaɗan ya shiga zirga-zirga duk inda ya san shagunan Dad ɗin suke, sai da ya gama binciken komai ya tabbatar da nasara. Sannan ya fara shirin yadda zai kwashe komai na shagunan, kamar yadda shi ma Daɗin ya aikata wa abokinsa a baya. Sannan ya kira Mujahid ya ce da shi ya turo account ɗinsa ya tura masa kuɗinsu. Momi ce ta sato masa wayar Daɗi cikin dare, ya kule cikin ɗakinsa da kwamfuta ɗinsa, ya kwashe duka kuɗin da ke cikin account ɗin Daɗi ya mayar cikin account ɗin Mujahid. Sannan ya mayar mata da wayar, ita kuma ta mayar inda take. Sai dai tun da sassafe ake tarafkawa Daɗi kira a wayarsa, amma bai farka ba saboda wani nauyin baccin da ya kwashe shi a dalilin maganin baccin da mom ɗin ta bashi ya sha. Yawan kiran da ake yi masa a waya ne ya farkar da shi. Cikin mayan bacci ya ɗauki wayar, zuciyarsa cike da jin haushin mai nacin kiran babu ko ɗaga ƙafa. Saƙon da ya iso kunnensa ne ya sa shi faɗuwa a ƙasa babu shiri tare da yin zaman 'yan bori, saboda an sanar da shi cewa barayi sun je shagunansa sun kwashe komai da ke cikin shagunan. A kiɗime ya fito daga ɗakin yana ƙwallawa Momi kira cikin firgici domin ya sanar da ita abin da ke faruwa, amma ko motsinta bai jiyo ba balle na su zai iyayen rigima. Cike da mamaki ya karaɗe ko ina a ɗakunan gidan, babu su babu alamunsu. Tashin hankalinsa ne ya ƙara ƙaruwa, musamman da bai ga kowa a cikin 'ya'yansa ba har da Din. Ya gama bulayin neman su lungu da saƙo duka a cikin gidan. Yana cikin tunanin inda suka je ba sanar da shi ba, sai ga wani ɗaya daga cikin masu gadin gidan yana tarafka sallama a bakin babban falon gidan. Cikin kufula ya ce da shi ya shigo. Da ɗarɗar ya shigo gidan yana yi masa bayanin wasu mutane ne suke neman sa a waje. Cikin tashin hankalin da yake ciki yayi waje har da tuntuɓe saboda firgicin da yake ciki. Tare suka dawo falon da mutane saboda sanin da yayi babu kowa a gidan. Bayan sun zauna ne suka yi masa bayanin cewa kuɗin da ya karɓa na bashin banki lokacin mayar da su yayi. Saboda haka sun bashi sati 2 ya dawo da su ko kuma su ɗauki mataki da kansu. Dadi ya ƙara firgicewa yana zare ido tamkar wani sabon kamun hauka ya ce, "Kuɗi kuma, ni yaushe na ci bashin banki? Ku tashi ku bani guri, dan ni ƙarya kuke yi min, ban ci kuɗin banki ba gaskiya." Ɗaya daga cikin su ya ciro wani fayil ya fito da takardun da ke ciki ya miƙa masa ya ce, "Duba ka gani da idanuwanka lokacin da ka karɓi kuɗin, ai wannan sainin ɗinka ne ko?" Ya karɓa ya duba sai ga sunansa da sainin ɗinsa ɓaro-ɓaro a jikin takardun. Cikin matsanancin ɓacin rai ya miƙe yana yi musu kallon uku saura kwata ya ce, "Ban taɓa cin bashin banki ba, saboda ni kowa ya san cewa babban ɗan kasuwa ne. Ta ko'ina kuɗi suna shigo min, to me zai saka ni cin wani bashin banki? Duba ku ga yawan biliyoyin da ke cikin akaunt ɗina, waɗanda har in bar duniya ‘ya'yana ba za su yi rashi ba." Ya miƙa musu wayar cike da izza, suka duba, sai gashi dukkaninsu suna ‘yar dariya suka miƙe tsaye saboda ganin ma ya raina musu wayo. Dan babu ko kwandala a cikin akaunt ɗin nasa, suka haɗa ido sannan suka ce, "Kwana 3 ne muka baka, idan babu kuɗin za mu dawo karɓar su ta ƙarfi da yaji, dan banki babu ruwansa." Dadi ya tubure musu da hauka yana zagi ta uwa ta uba, haka ya rako su har harabar gidan, sai zagin su yake yi yana jifan su da duwatsu har suka bar gidan, saboda tsabar masifar da ke cikin ransa kan ibtila'in da ke faruwa da shi kala-kala tun safiya. Ya ɗaga waya ya kira Momi amma bai same ta ba, ya kira Din ma haka, har da ta ƙannansa duka kowace a kashe. Cike da wani sabon tashin hankalin ya nufi wasu masu aikin gidan yana tambayar su ina mami suka tafi, suka sanar da shi tun asuba suka bar gidan da akwatunan su, amma ba sanar da su inda za su je ba. Dadi ya zaro ido waje tare da shaƙo mai yi masa bayanin ya makare, da ƙyar aka ƙwace mutumin a hannunsa yana ta faɗin sai ya kashe shi. Bayan an yi ta bashi baki ne ya fada motarsa, jikinsa yana rawa ya fusge ta zuwa babban shagonsa. Ganin irin ta'adin da aka yi masa ne ya sa shi faɗuwa a ƙasa sumamme har sai da aka watsa masa ruwa sannan ya farfaɗo. Sai ga kira ya shigo wayarsa da wata sabuwar namba ya ɗauka ba tare da ma ya san ya ɗauka ba, saboda ko kaɗan baya cikin hayyacinsa. Sai dai jin muryar Din ya sa shi saurin miƙewa tsaye yana faɗin, "Kuna ina aka durƙusar da ni irin haka Din?"
Ka yi gaggawar zuwa yanzu a je nemo min duk inda aka kai min dukiyata, don wallahi ba zan yafe wa duk wani mai hannu cikin wannan al'amarin ba. Din ya sauke ajiyar zuciya cike da jarumta da kundin bala ya ce da shi, "Kada ka wahalar da kanka wajen neman masu laifin nan, Dad, domin kuwa ni ne na jagoranci komai da kaga ya faru a yau, saboda haka ka kwantar da hankalinka, na mayarwa da masu kuɗi kuɗinsu ne duka, har kuɗin da ke cikin account ɗinka duka sun koma nasa account ɗin. Yanzu haka komai da ke hannunka na haƙƙinsu ya koma hannunsu tun da dama can nasu ne, saboda haka don Allah ka yi haƙuri Dad, don abin da ya dace ne na aikata. Su momi ma muna tare da su gaba ɗaya, saboda tsoron hukuncin da zaka ce zaka yi mana idan." Babban zagin da ya lailayo wa Din ne ya sa shi katse wayar babu shiri. Dadi kam gaba ɗaya ya haukace, sai zagi yake ta zabgawa kala-kala yana tsine wa Din da momansa, tare da mami da 'ya'yanta har ma da Alhaji Ma'azu mahaifin su Nawwara. Tamkar ƙaramin yaro haka ya ɗora hannu a kai yana faman kukan baƙin ciki, da ƙafa ya tako ya bar motar a can ya koma gida saboda tsabar baya cikin hayyacinsa. Yana zuwa gidan ya fara aikawa ma'aikatan gidan zagi ta uwa ta uba tare da yi musu albishir ɗin cewa ya kore su duka su bar masa gidansa cikin minti 5 ba tare da ya damu da rashin biyan su haƙƙinsu na watan da bai yi ba. Ko da ma wani tsagera ya tambaye shi kuɗin aikin nasu, cewa ya yi da shi su je su yi ƙararsa a kotu a karɓar musu haƙƙin nasu ta ƙarfi. Haka suka fice suka bar masa gida suna ta faman yi masa Allah ya isa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kalma ta so.